Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Har ya kai motion akan wannan maganar, amma motion ɗin da gyara, Ali.
Mai girma gwamnan jihar Kano tsoho ka so al'ummar jihar Kano da manjagara.
Kaga da bai sa sunansa dan Na'iba ba, ba abin da ya shafe ni da shi.
Wannan wakilcin da aka yi na wannan rep ɗin wanda bai cancanta ba.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, barkanmu da saduwa ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci, shirin da kai bar 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su bisa sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasa. A ƙoƙarinsa na ganin ya kwantar da hankalin al'ummar Arewa game da baƙin jinin da kalamansa suka haifar masa, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya ci gaba da shaida manema labarai cewa lallai baki shi ke yanka wuya. A saboda haka yake ci gaba da godon ban haƙuri na waɗannan kalamai da ya yi game da zaɓe na ƙunshin shugabanni na majalisa ta 10. Daily Trust ta jiyo mataimakin shugaban ƙasa yana ci gaba da ban haƙuri game da kalamai marasa kima da ya yi akan musulman Arewa. Kalaman da ya ce an jinkirta masa fahimta domin rataya masa jakar tsaba, tsaki suka bi shi suna tsatsaga. Wannan dai shine karo na biyu da Kashi Shatima ke ƙoƙarin lashe amansa a ƙasa da sati guda a waɗancan kalamai da kan zame wa 'yan siyasa jarfa. Wanda idan za a iya tunawa, irin wannan ce ta faru kan wani tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan lokacin da ya waigo yana gargadar Arewa cewa a daina jingina masa lakabin Alhaji, inda dai shi ba mallakar 'yan Arewa bane kaɗai. Abin da ake ganin shine musabbabin janyo masa baƙin jini da har kwanan gobe ke shafa tafiyar siyasa ta sa. Hakan yana faruwa ne daidai lokacin da majalisa ta 10 ta fara zama, zaman da ɓangaren hamayya ke nazarin yadda zai gudana da wakilai mafi rinjaye dukkaninsu sabbin yankan rake, musamman daga arewacin Arewa. Abin jira a gani shine yadda ayyukan wakilan zai gudana, ganin yadda ɓangaren na Arewa ke ci gaba da samun bukatu na gaggawa da ke buƙatar lokaci na gaggawa. Ko da yake a ɓangaren hamayya a nan Kano na ganin zama bai kama su ba, tsohon mataimaki na musamman ga tsohuwar gwamnati Aminu Black Gwale ya zo da tsokaci akan wannan.
To wannan abun kunya da yake faruwa a ƙasarmu, musamman jihar Kano, Gaya Ajingi Albasu. Wannan wakilcin da aka yi na wannan rep ɗin wanda bai cancanta ba, wata ƙaddara da ganganci da wata guguwa da ta zo mutanen gurin nan suka yi ganganci, ga su na yanzu suna cizon ɗan yatsa. A ce ka jihar Kano ɗan majalisa na tarayya mai wakiltar local government uku, Gaya Ajingi Albasu, yau ka tashi a gaban majalisar dokoki ta ƙasa ka kasa gabatar da sunanka da kanka daga inda ka zo. Wannan abun kunya, muna Allah wadai da wannan abun, kuma muna daɗa gaya wa mutane abin da muka faɗa a baya, mutane suka ƙiyarda suka yi zaɓen son zuciya. Duk mutanen da aka kayar a rep ɗin nan da duk wanda aka kayar ya fi wanda suka kawo cancanta. Duk wanda yake kan wata kujera ya rasa ta a APC ya fi na wannan gwamnatin cancanta, ya fi shi ilimi, ya fi shi gogewa, ya fi shi sanin yadda zai kawo aikin ci gaba wannan local government din. Yau gashi da Najeriya da ƙasashen waje da duniya an sa ido akan wannan gwamnatin ta tangal-tangal, gwamnati mai gajeren kwana. Yanzu in ka ɗauko shi kansa wannan gwamnati bai goge a aiki ba, ka duba bare-baren da yake, ka ɗauko wancan yaron da yake zuwa yake magana, Garzali Musa Obasanjo, ai kai maganganun da kake faɗa akan abubuwa ko an yi kaza ko an yi kaza, mu abin da muke so mu gaya ma, abin da ka san kuna yi ne kake zargin wasu kuke yi.
To sai dai akan batun na wakilci, ga alama matsayin wakilin Dala Aliyu Sani Madaki ya ɗauki hankali, tunda sarkin yaƙi Alhaji Sani Garka na ganin wannan wakili ya fayi abin dubawa kuma dole su yaba masa.
Amma motion ɗin da gyara, Ali, a matsayinka masoyin talakawa, mai dattawa Ali, mai matasa Ali, mai 'yan dangwala Ali, to ya kamata a yi gyara. Gyaran da za a yi kuwa ba maganar cewa a yi linkawa ma'aikata albashi ba wanda muke a gabanmu. Abin da yake a gabanmu, kuɗin da yake na ƙarin da aka ƙara ya zama 540, maimakon muna saye 210. To ya kamata a mu dawo da shi naira Kowace lita ₦300 shi muke so, an ƙara mana ₦90 kenan domin mu biya bahin da mai girma Buhari ya kawo mana.
Amma baba, ba an yaba mai batun da wala Allah iya cewa yaushe aka rantsar da su, amma kuma yana ɗaya daga cikin 'yan majalisun da suka fara tashi suka yi magana akan wani abu, ya kamata a yaba mai ko?
Wallahi na yaba mar 100%, amma abin da muke so a kafa kwamati na jin ra'ayin mutane a kowace mazaɓa ta ɗan majalisar tarayya. A ji me muke so, muna so a rage mana kuɗin fetur ne ko kuwa muna so a linkawa ma'aikata albahi? A heda ma su ma'aikata su abin da suke buƙata kurin suna so su yi yajin aiki ne akan kansu ba kan talakawa ba.
Baba, kada fa ma'aikata su ce dan kai ba ma'aikaci ba ne baka so a ƙara musu albashi.
Wallahi ina so, ina da 'ya'ya ma'aikata, amma ina so a rage kuɗin man. In an rage kuɗin mai za a rage kuɗin suhuri na motocin haya. An rage musu kuɗin mai za su rage kuɗi su ma. A daidai sahu an rage musu kuɗin mai za su rage kuɗi. Ɗan acaɓa masu babura an rage musu kuɗin mai za su rage wa talakawa kuɗi. Duk wannan abin talakawa ya shafa, wanda su ba su aikin. Gara kai kana aiki kana ɗaukar albashi, amma talaka baya ɗaukar ko kwandala, sai dai ya kwaɓa ƙasa ko ya ƙodago ko ya wani abu dai na ƙarƙanci da hi zai biya kuɗin mota.
Amma baba, yi an ce za a inganta wasu ɓangarorin da shi cire tallafin da aka yi.
A'a, ba wani ƙunƙun nan ba, har ne kurin ya ciwo bayi ake so mu mu biya. Yanzu kamar ni kullum daga nan batta yana zuba lita 20 zan zo Kano, an ƙara min 340 40 so 20 aka ƙara min.
Sarkin yaƙi Alhaji Sani Garka Musa Musawan Santoriya ta Arewa. Tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aike wa al'ummar jiha saƙon jajen ruguzowar gini da ya afkowa matasa a haraba na ta tsohuwar ginin Daula Hotel da aka sayar zamaninsa. Harƙallar da sabuwar gwamnatin Abba Gida Gida ke cewa ba za ta saɓi ba, wai bindiga a ruwa. Tsohon gwamnan ya yi addu'ar Allah ya gafarta waɗanda suka rasa rayukansu ya kuma bai waɗanda suka samu raunuka lafiyar jiki. Gwamnatin dai da zamanin ludayinta na kan dawoce ta cefana da sassan jihar ga mabukata da nufin bunƙasa harkokin kasuwanci, wanda a ganin magoya bayan wannan gwamnati abin da aka yi ya saba da dukkanin ka'idoji na cefana da dukiyoyin mallakar gwamnati. Cikin masu suka akan wannan tsayuwa ta gwamnati irin su matashi Aminu C dan mutan Kabuga, ya zama dole a sosa bayan gwamnati da katafila maimakon manjagara da ta yi nata susar da shi.
Mai girma gwamnan jihar Kano tsoho, ka sosa al'ummar jihar Kano da manjagara, mu kuma gashi muna sosa bayan ka da cankolo. Daman al'ummar jihar Kano jira suke daɗi na da gobe saurin zuwa, jira suke ka sauka a ga irin hukuncin da ya kamata a yi ma. Gashi ka ruga ka tafi kotu a guje kana neman alfarma kan EFCC ta tugume ka. To billahi azimu, ko da EFCC kotu ta bata dama ka ta tugume ka, mu kuma al'ummar jihar Kano za mu fito mu dandazo mu tafi kotu, mu ma mu nemi dama a ba EFCC dama ta tugume ka. Ya aka yi da kuɗin fefan dala? Dole ne a fito a tugume ka. Cin hanci da rashawa babu shi a jihar Kano, kuma ba mu yadda a tabbatar da shi a jihar Kano ba. Alfarma Annabi Muhammad, sai EFCC ta tugume ka akan wannan cin hanci da rashawa da ake zargin ka da shi, kuma insha Allah sai an yi hukunci daidai yadda ya kamata in dai an kama ka da laifin. To
Wai me hujjar ku na cewar ya tusa dala a aljihu?
In dai ba zargin ake kuma ya tabbatar bai yi ba, me isa zai je ya nemi alfarmar kotu kar ta ba EFCC dama a tugume shi akan wannan fefan dalar da ake yin shi?
Ku fa wai batu ake na tun kafin a ci Talata da Laraba kuna ƙoƙarin mai da jihar Kano baya kamar yadda ake zargi, tun da wala Allah su sun gina Kano sun tafi sun bar muku, kuma kuna mai da ita baya.
To ai su suka mai da jihar Kano baya saboda da nufaka tun daga 2019 da suka tabbatar ba zaɓen sa aka yi ba, shi yasa suka ɗauko wani salo na mai da jihar Kano baya, suka yi iba kadarorin gwamnati suna sayarwa da al'ummar jihar Kano.
Ina misali?
Ba gashi bayan sun sai da kadarorin gwamnati. To in dai sayarwa suka yi suka kuɗin suka shiga lalita gwamnati, ina receipt? Wannan kadarori da aka sayar ba a gwamnatin jihar Kano aka zuba kuɗaɗen ba.
Ma in ta tabbata haka, da me ake wa Kano aikace aikace iri daban-daban?
Yanzu in dai ta tabbata sun siyar sun kuma kuɗin suna cikin lalita gwamnati, su fito mana da receipt mu.
Aminu C kenan dan mutan Kabuga a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a nan Kano. Za mu leƙa yankunan ƙananan hukumomi domin jin numfashin siyasa kamar yadda aka saba, kuma za mu fara da yankunan Rano, Kibiya da Bunkure, inda Basiru Roli ke aikewa da saƙo ga wakilin yankunan nasa a majalisar ƙasa.
A madadin Honorable Rabi'u Bala Bunkure da ɗaukacin magoya bayan sa na faɗin ƙaramar hukumar Bunkure, akalla akan samu wasu magoya bayan ma a ranar Bunkure da Kibiya don ba mai wasu ɗungushe ba. Muna yi wa Tirakin Rano, jarumi ɗan majalisa mai wakiltar Ranar Bunkure Kibiya a majalisar tarayyar Najeriya, murnar sake lashe zaɓe karo na biyu da aka rantsar da shi. To Allah cikin ikonsa ya kawo mu wani kadami da zai fahimci cewar al'ummar Ranar Bunkure da Kibiya sun bashi mamakon gudunmuwar da ya kamata su bashi.
Duba da irin yadda suka same shi a filin aiki a majalisa. Abubuwan da kai a tenuwa ta farko suna nan su ne maka san barka, yanzu kuma sun bubuɗe idanuwa da kunnuwa, sun baje suna so su ga menene abin da zaka sake musu a kuma wannan tenuwa ta biyu mai albarka. Kuma in har abubuwan da ka yi a baya shine abubuwan da zaka dora, to billahi lazi la ilaha illa hu, da dai siyasa ce ba magana irin ta rantsuwa ba, dan adam ne ba a shaidarsa, to ana shaidar mutumin Rano Bunkure Kibiya akan aiki irin na alkhairi. Duk dan arziki ba sa yin hannun riga da shi, kowa ya musu kirki sai sun masa abin da ya dace, domin abin da aka yi a kanka ka fi kowa sani, domin baka haife su ba, baka yaye su ba, amma ɗan su ne, jikan su ne, yayan su ne, kanin su ne, sun kuma nuna maka kai dan uwan su ne domin ka san mutuncin su. Da haka kai suke jira ka kare musu wannan abu, daga nan sun bi ka har tsawon lokacin da Allah zai kara maka tsawon da zaka tarbo mana ma babbar kujerar jihar cikin iyawar Allah. Sannan in ƙara sanar da mai girma Turakin Rano cewar al'ummar Rano Bunkure Kibiya wallahi sun fika farin ciki da nasarar da Allah ya baka ɗinnan a karan kankin kanka. Kai ne jagoran, amma yancin da suka samu wanda cikin shekara 4 Allah Ubangiji ya baka nasarar da shekara 20 aka yi ana wakiltar Rano Bunkure Kibiya a Majalisar Wakilan Najeriya, amma aka tattara ayyukan gabaki ɗaya ba a kai kwata fasan 1/4 abin da ka iya yi wa mutanen wannan yanki ba. Da haka suna godiya.
A yankin karamar kuma Dala kuwa, Abdullahi Jarumi ne ya leko da goron gayyata ga gwamnan jihar Kano domin kai ziyarar gani da ido a wasu yankunan karamar hukumar da ke fafatukar tsira da rayuwa, musamman a shigo damunar bana.
Sabon gwamnan jihar Kano muke gayyatarsa, ya kamata ya shiga Gobura, Burhana, 'yan yashi, daga nan daga gidan mai 20 na zuwa har Burhana, kuma itafi layin Kurna, wanda abubuwa suna faruwa da yawa a kansu. Kaga tun daga nan idan ka ɗauko daga Karmawi ka tafi Ɗorewar Dillalai, daga Ɗorewar Dillalai ka fita ka je Tudun Rubuɗi, daga Tudun Rubuɗi ka dawo ka shiga Shago Tara, ka shiga inda abubuwa suka caɓe mana a nan wajen. Unguwanni ne ga su nan ruwa ya shiga. Idan ma ka shiga irin su yankin Daɓai da sauran duk waɗannan abubuwan da makarantar Karmawi yanzu da ruwa izo ba za a ba. Idan ka shiga lungunan mu daga nan abin da ya kai Turba, idan ka ɗauko ba zai faru ba. Muna gayyatar gwamna idan an yi ruwa ya shiga wannan yankunan dan Allah ya ga me ake ciki. Abin da muke faɗa gaskiya ko a gaskiya haka ne.
Amma ina shugaban karamar hukumar wannan yanki da ɗan majalisar jiha da na tarayya da dai sauran masu ruwa da tsaki a wannan yanki?
To ai wannan me za su yi mana? Ba abin da za su yi. Sun iyayen su ya ƙarfin yanzu dan majalisa ake maka maganar, an maka maganar misali chairman, ko an maka maganar dan majalisa, ko ake maka maganar wannan abubuwan nan wanda suka yi na ba sun ba da gudunmawar su gwargwado. Amma na yanzu da muke kiransa a wajen nan, shi wanda yake ciki dan majalisar jiha din, lokaci yadda ya kamata da kansa a ce a zo a gayyaci gwamna ya zo ya kalli wayannan an yi ruwa, ya zo ya ga halin da al'umma suke ciki, duba unguwanni, layuka, haka muke rayuwa a ciki. Sauro ma yanzu ya damu da magungunan sauro.
Amma wane ƙoƙari al'ummar yankin ku kuka yi watakila wajen ƙara gyara waɗannan hanyoyi ko kuma magudanar ruwa?
A mutane suna siyo ƙasa suna duba. To a hakan ma mutane da suke ƙoƙari yanzu ma kowa ma yana ta yin ta kansa a cikin yanayin da ake ciki na wannan rayuwa.
Da yankin karamar hukumar Kumbotso ma dai mun karɓa kuncin Honorable Sabiu Dalhatu Mai Igiya da ke godiya madadin al'ummar mazaɓar Na'ibawa bisa rabauta da suka yi da arzikin kujerar iko a kunshin wannan gwamnati.
Na zo in taya al'ummar karamar hukumar Kumbotso, musamman ma 'yan unguwata ta Na'ibawa, murnar rabauta da muka yi da ASA Alhaji Safiyanu Garba Jiwai ba. Allah Ubangiji ya taya riko, kuma muna godiya ga Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakin shi Comrade Aminu Abdulsalam don wannan kujera da aka bayar Na'ibawa aka bawa. Mun gode, mun gode, muna ƙara godiya, muna kuma tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf a koda wani lokaci.
Wani sai ya ce wai a jira a ga kamun ludayin shi kansa wanda aka bawa wannan kujerar.
To ranka daɗe, magana ta gaskiya, Alhaji Safiyanu Jiwai mutumin kirki ne, ya zauna da mutane lafiya, matashi ne kuma na matasa, kuma ɗan gwagwarmaya ne. Kowa ya san shi akan wannan tafiya ta Kwankwasiya tun ba wannan lokaci ba, tun 2019 yana ta hidima, yana ta hidima, yana ta hidima. To alhamdulillah, mun gode da wannan abin da aka yi mana. Sannan kuma ina ƙara kira ga sauran sanatan mu na Kano Central, Alhaji Rufa'i Sani Hanga, da kuma ɗan majalisar mu na tarayya ɗan Kawu, muna kira da su zo su duba ƙaramar hukumar Kumbotso. Akwai titi wanda ya taho daga 'Yan Shana zuwa Limawa, akwai wanda ya taho daga unguwar Rimi zuwa 'Yan Sango, akwai wanda ya tashi daga Na'ibawa 'Yan Lemo zuwa Sheka. Dan Allah dan Annabi a duba, mutanen Na'ibawa suna cikin buƙatar wannan titi, haka zalika mutanen unguwar Rimi suna cikin buƙatar wannan titi, haka zalika mutanen 'Yan Shana suna cikin buƙatar wannan titi. In aka yi mana haka a Kumbotso, to an gama da mu insha Allah.
Ko da yake Honorable Sabiu Dalhatu Mai Igiya ba sabon shiga bane a wannan harka, domin ko a shirinmu da ya gabata ya yi wasu kalamai da suka yamutsa hazo. Kalaman da Honorable Musa Ɗan Zaria ya leko domin mayar da martani.
Yaro ne kai a siyasa, tunda jariri ne kai, wanda yake turo ka bai karanta maka karatun daidai ba. Na farko dai da kayi haƙuri ka jira zuwa wani lokaci, amma abin da ya jawo hankalinmu, kayi mana impersonation da sunan Na'ibawa. Ina son tabbatar maka ni Musa Dan Zariya nake magana, jika ne na gidan mahauta a Na'ibawa. Sannan Musa Dan Zariya jika ne a Tsagirgiri a Na'ibawa. Kai zo ka faɗa mana daga unguwar Gabar zuwa unguwar Kudu a Na'iba ina ne gidanku ko ina ne kufan gonanku, domin duk wanda yake da gona a wajen aka idan aka yanka mun san shi. Abin da ya sa muka jawo hankalinka yanzu, na ga kada a yi amfani da kai ne, kana ganin yanzu za ka yi siyasa, in kai haƙuri ka ba a hankali magana a rediyo wallahi fikira ce da basira sai ka kama, amma ka zo a gaban nan ka ce za ka riƙa taɓa masu mahibba, to billahi la ilaha illa ƙarya ne. Yanzu ma dan ka impersonation da sunan Na'ibawa.
Wai ga misali riga kake ɗinka mara wuya, ina kake tura saƙon?
Kada Allah ga yaro ya zo da suna ana ce wani igiya jike ne ko igiya, to ai ban ma saurari ni igiya jike ne ko za a jika igiya, ai Na'ibawa ne ya faɗa, ai da bai faɗi Na'ibawa ba ruwana da shi.
Ga misali saƙonsa kenan ya isa.
Ya je ina saƙon zai je A to yanzu da ya zo ya ce a Na'iba ki, ni ba gashi na zo dan Na'iba bane.
ya tura. Kai yanzu ka san kowa dan Na'iba Musa Dan Zaria?
Duk ɗan asalin Na'ibawa ya kamata in san shi, kuma in na san shi domin bakin ma muna da kyakkyawan mu'amala da su, ana yi mana rasuwa su zo inda muke, ana mana haihuwa mu je inda suke, su ma suna zuwa.
Zargi fa suke wai wala Allah ko faɗuwar zaɓe ta sa duk kuke wannan batu.
Da Allah kai kullun kana magana a yaron na dan jariri ne fa a siyasa, ni ba fa ina magana ba, kaga da bai sa sunansa dan Na'iba ba, ba abin da ya shafe ni da shi. Amma Na'ibawa da ya ce mutanen Na'ibawa mutane masu tarbiyya, masu mu'amala, wanda suka san darajar mutane, kuma in siyasa gogaggu, an yi kwamishinoni, an yi tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi, kuma bayan haka cike take da sarakai masu martaba da daraja. To kada wani wake ɗaya ɓata gari ya zo kuma ya fake da sunan Na'ibawa.
Wai wala Allah binciken da suka ce a yi shine matsalar ko kuma me?
To matsalar ita ce ya fito ya faɗa ma a Na'ibawa ga sunan gidansu, ga kufansu, ga wani abu, tun daga kan 'yan shana har zuwa 'yan hamar har 'yan gizo. In dai mutum sana'a igiya yake yi kuma yana harkar igiya, to yana da alaka da mahauci, domin mahauci ne ni. Ya kamata in san kakanninsa ko in san iyayensa ko kuma in san tattaɓa kunnin gidansu. Amma wannan iya igiya jike, to ka ya tara, in kuma ka ki zaka buɗe kanka aiki wallahi.
Da gangin garamar hukumar Kumbotsan za mu leƙa makotan ƙananan hukumomin Kura da Madobi da Garin Malam, inda wani ɗan siyasa Abdullahi Jafar ya leƙo domin shaida duniya rabauta da suka yi su ma da wakilai a ƙunshin gwamnatin jiha.
Yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa ajiye ƙwarya a gurbinta da ya yi na ɗauko Alhaji Isiyaku Abdullahi Kubara ce ba shi wannan matsayi a hukumar jin kai da abin nan ta jihar Kano, domin Alhaji Isiyaku an ajiye ƙwarya a gurbinta. Dama Alhaji Isiyaku mutum ne na mutane kuma mutum ne mai taimako, domin al'ummar ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam sun sani lokacin da fito takarar Kura Madobi Garin Malam ba irin taimakon da bai ba, kuma a haka bai gajiya ba izo ya ɗora da bai samu wannan takara ba. Domin haka muna faɗa al'ummar jihar Kano an ajiye ƙwarya a gurbinta. Muna godiya mai girma gwamnan jihar Kano bisa ɗauko ɗanmu ɗan ƙaramar hukumar Madobi da ka bashi wannan kujera. Da wuri-wuri ma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, duk al'ummar jihar Kano za su amfana da wannan kujera ga baki ɗaya.
Ku an sallame ku kenan yan Madobi?
Ba wai sallaman mu aka yi ba. Wannan abu da aka fara wa al'ummar ƙaramar hukumar Madobi so mun taɓa aka yi musu a wannan gwamnati Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Dai mu ci Allah ya kawo babban rabo ga al'ummar ƙaramar hukumar Madobi ga baki ɗaya. Domin haka ma muna kira ga al'ummar shi mai girma gwamnan jihar Kano ya ci gaba da zakulo al'umma wanne suka cancanta irin su Alhaji Isiyaku Abdullahi Kubaraci domin ba su manya-manyan matsayi a cikin wannan gwamnati wayanda za su taimaki hidaman mutane ne masu taimako wanda suke nuna nasu ma ba san suke bayarwa suke yi dan hannunsu a buɗe yake. In ka je ba wai da kunkune hannun suke yi ba, mutane ne masu kyauta, mutane ne na mutane.
Daga yankunan ƙananan hukumomin za mu koma batu da ya shafi tsayuwar sabuwar gwamnatin Abba Gida Gida, gwamnatin da ɓangaren hamayya ke ganin ta bijiro da sabon al'amari na rushe tsohon tsari da aka taho a kai, tsarin da matasa irin su Ibrahim Ara Getsa ke tana gwamnatin cewar akwai fasauran sassa da ta manta bata rushe ba a fasalin da take tafiya.
Allahu akbar na Alhaji Jire Bauda nawa na Lulu Lulu wanda ba shi da mota, ba shi da gida, ba shi da mota, yana tayo ba ya tashi magana a rediyo ba da ko titi. Ni ban zaɓi Abba Gida Gida ba. An gama rushe rushe na kwale kwale da aka faɗa na wannan kadi cikin gidan gwamnati. Bari ma baka amsa, ka sani cewa Abba Gida Gida, ka sani cewa ka fito ƙarfe 2 na dare yadda ka ta kowa ya fito lafiya, ka fito ka je ka rushe da wannan gada ko ina ka rushe ma. Na baka amsa ka yana na baka amsa. Ni ban taɓa zaɓa Abba Gida Gida ba. Na tir gawuna garo shine nawa na gaya maka. Na zaɓi Talata Barau Jibrin, na zaɓi Baban Gandu, na zaɓi Ilu Sakayu. Duk wani ɗan kokota ban taɓa zaɓe shi ba na gaya maka.
Amma kuma duk wanda ka zaɓa ai wai ana ganin faɗuwa suka yi.
Duwa da ka faɗi ai muna kotu na gaya maka, da mu karɓa an Allah da na gaya maka. Bari in gaya maka.
Anya anya Ibrahim Ara Getsa, ko dai lissafin siyasa ne bai kai ma inda kake tunani.
Abada na ji labarin ayin da furtala za ta karɓe ni, amma sai na ga miliyan 1 tukuna ƙasa da mota.
Siyasar ba dan a gida kake ba.
Na ga maka ai bari in ga maka, ba na buƙatar mota, ba na buƙatar gida, ba ko aure na ce ba na buƙatar.
Kuma ka ce a baka miliyan.
Ni ko ayin da farko gwamnati na ce, na ina koyon bayan ayin da farko gwamnati na ce, amma ni ba na
Amma me yasa to baka bi tsarin ta ba, tsarin Kwankwasiya?
A ayin da farko gwamnati na gaya maka, ni na gaya maka ban taba ganin Kwankwata ba, taba ganin gaban Kwankwata ba, amma ni ina tare da Sanata Barau Jibrin, ba gudu ba ta ba na gaya maka, amma ina APC ba ma mai kayan gwari, na gaya maka har abada.
To tunda ba kwa mai kayan gwari, me zai sa kuma ka je gurin Ayin Jafaru, tunda da ita ai 'yar jam'iyyar NNPP ce?
Eh, na yadda na sani, amma kai ban ga maka ka san hanga da Abdullahi Sani Rogo dan koko ta daga mu da muka kwana cin garin ga ta na gaya maka nun wasa koro su.
Tala ina ko?
Ana yana ga maka zuwa ka kai banan jarida zuwa ka shiga cin garin Abuja, ga maka Abdullahi Sani Rogo ko jaridar ka ta baka ci zaɓe ba.
Bayan Ibrahim Aragetso, akwai 'yan jam'iyyar APC irin su Honorable Murtala Zalla da ke cewa suna ganin haske a zaman kotun da ake yi domin sauraron ƙorafin da jam'iyyar ta shigar game da sakamakon zaɓen shekarar 2023.
Gode wa al'umma kuma shugabanninmu na jam'iyyar APC, musamman shugabanni na jam'iyya da kuma shugabanni wanda suka riƙe matakai na iko a baya. A bayan nan na zo na yi kira gare su kan cewa da Allah ya kamata a dinga ganin fuskokinsu a kotu. To alhamdulillahi, wannan zama da aka fara yi na jiya ya tabbatar mana da cewa mutane sun ansa wannan kira. Kuma ba zan gushe ba, ina son sake mika godiya ta musamman ga sakataren jam'iyya. Sakataren jam'iyyar nan, wato ko shine matsayin Abdullahi Adamu, shugaban jam'iyya na ƙasa, abin da yake wa 'yan APC a Kano, wallahi tallahi ya iya bakin kokarinsa. Ina yaba masa, ina yaba jami'in yada labarai na jam'iyyar APC, ina yaba wa ma'ajin jam'iyyar APC wadda ita ma jiya na ganta ta samu zuwa, yau ɗin nan ma tana nan. Saboda haka ba abin da za mu ce da su sai dai fatan Allah ya saka masa, da kuma sun tabbata jagorori.
Wai ga misali, duk da su ɗin amma aka gaza kai bance ga misali.
Kamar ya gaza bantai?
2023 nan, zaɓen nan da aka yi aka tima ku da ƙasa.
Ha, ba sauri kake ne? Ka jira, za ka ga abin da Za ka gani, ka bari, abu ne yana kotun ruwa.
zai faru. Ma ga wani is coming ɗin.
Ai Allah ya yarda. Ai ga
wani ake wai a 2019 sun yi kwashe shekara guda da wani abin suna kotu. Su ma sun ci abin da suka ji, kuma sai kun ji shi.
Ka gane tsarin jam'iyyar APC. Mu abin da muka yarda cewa al'ummar jihar Kano mun zo mun bauta, mun yi musu aiki daidai gwargwado, kuma mun tabbatar da cewa a tunaninmu abin da muka yi ya kai matsayin al'ummar jihar Kano su dubi jam'iyyar APC su zaɓe ta.
Wai ga misali, duk da hakan suka kauce suka ce ba su da muradin ku, saboda wala'alla ba su gamsu da salon kamun ludayin ba.
So nake in kai ka, ai wannan ita ta sa muka ce a je a yi zaɓe tsakani da Allah. Ka je ka tambaya duk wanda zaka tambaya ma'aikacin INEC, ba wani mutum ƙwaya ɗaya da shugabanni ko Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko shugaban jam'iyya suka kira suka ce a je a yi wa wata jam'iyya da za a tsaya takara da ita magudi. Babu. Abu na gaba da nake so in yi, ka yi haƙuri kar ka cire mun lokaci. Kira zan yi ga shugabannin mulki na ƙananan hukumomi. Ya kamata su shiga taitayen su. Kar wancan zama da wannan gwamna ya yi da su ya sa su tafi cewa su da ganin kamar sun samu wani waje da za su je su samu ko su samu dama a wajensa, su rabu da tsarin jam'iyyar APC. Kowa muna nan mun zuba ido mun gani. Akwai wasu guda biyu ma na gan ku a wani gida kira gwamnati kuna tattauna kuna cewa ai wannan mutumin zai karɓe mu, ƙarshen ta ma ya ba mu takara. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani mutum da zai to da mutanensa ha kurin ku zo suna kallon ku zo su ajiye mutanen su ba ku takara. Ku zo ku bauta jam'iyyar APC. Ina kira ga Algon, idan ba mu ga shugabannin ƙananan hukumomi to za mu fara kira ɗaya bayan.
Honorable Murtala Zalla kenan, 'yan gaba-gaba a tafiyar tsohuwar gwamnatin APC a nan Kano. A matakin tarayya, gwamnatin ta APC na ci gaba da karɓar bayanai kan zargin rashawa da ake dangantawa da wasu jami'anta, wanda tuni hukumar tsaro ta farin kaya ke ci gaba da aiki da irin waɗannan bayanai domin garkame waɗanda ta yi nasarar cafkowa, domin tattara muhimman bayanai domin taimaka mata tattara bayanan yadda aka gudanar da dukiyar ƙasa. Yunkurin da tsohon wakilin Kazaure Honorable Gudaji ke cewa da sauran tsalle, matuƙar ana so aikin ya bayar da sakamako da ake nema, sai an cafko ƙarin mutane 12 amintattu ga tsohuwar gwamnati domin gane yadda arzikin ƙasar ya tsiyaye ƙarƙashin ikonsu. Gudaji Kazaure ya yi imanin matuƙar wannan gwamnati za ta kawar da kai, to kuwa haka ba za ta cimma ruwa ba, wanda zai kasance babban saƙo ne ga masu mummunar halayyar gafiya tsire da na bakinki. Gwamnati ce da farkon kama wata ake ganin tana goga kafaɗa da mutanen da ake jin za su bata gudunmuwa wajen farfado da tattalin arziki, irin su tsohon gwamnan babban bankin ƙasa kuma sarkin Kano na 14, Malam Sunusi Lamido Sunusi. Akan haka ne ma guda cikin 'yan jam'iyyar APC, Ali Sarkin Yaƙi, ke cewa dole su bai gwamnatin ƙwarin gwiwar tafiya da mutane da aka san suna da martaba wajen riƙe amanar talakawa.
Mu yi wa shugaban ƙasarmu mai albarka godiya, Dr. Ahmad Bola Tinubu GCON. Godiya ta musamman gare ka saboda yanda a cikin jagororin da muke da su na jihar Kano ka zauna da tsohon sarkin Kano mai martaba Sunusi na biyu. Kuma fatanmu da burinmu, muna fatan Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da shi a matsayin gwamnan bankin Najeriya, wato gwamnan CBN, babban bankin Najeriya, domin ƙwararre ne, masanin tattalin arziki ne na duniya, ba Najeriya ko Afirka ba. So kowace ƙwarya ana ajiye ta inda gurbin ta yake. Wannan an san aikinsa, an san abin da zai iya yayi a baya, an ga yadda ya kawo wa Najeriya tsare-tsare wajen ci gaba da kawo tattalin arziki a ƙasar nan. To gaskiya, Bola Ahmad Tinubu, a matsayinka na shugaban Najeriya, mutanen Kano suna maka godiya, suna ƙara maka godiya, saboda idanka da hankalinka da kunnuwanka duka suna kan Kano. Kana so ka martaba Kano kamar yadda ta martaba ka. To kuma wannan ƙoƙari ne na Jagoran siyasar Arewa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin kullum Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a tarihin siyasarsa zaka ga mutum ne mai sanya ciccida mutane su yi gaba, mutum ne mai sanya ɗauki wannan a kai can, a ɗauki wannan a kai can. Yanda shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu yake amini na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kuma ya yarda da shi, ina so in tabbatar maka da cewa wannan shawararsa ce, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai a madadin kansuloli 484 da kuma supervisory advisors har SA gaba ɗaya na jihar Kano, muna da ya sake nanata godiyanmu a gare ka, jagoran siyasar arewacin Najeriya, saboda an sani da shawarwaranka matsayinka na mai ba da shawara wanda ka sa kanka, ba ma ɗaukan ka fa ake ba, biyan ka ake ba, kai dai mai ba da shawara ne kawai ka ga an inganta Kano, an ci da Kano gaba. Waɗannan mutane da na ambata, muna so idan Allah ya yarda ta ƙarƙashin shi mai girma gwamnan jihar Kano, muna so za mu zama da kai, kuma muna so da sallan nan cikin yardar Allah za mu zo mu yi gaisuwan ban girma, domin me mun san cewa in Allah ya yarda duk wani kansila da ke jihar Kano, supervisory kansila, advisor, shugaban ƙananan hukumomi, za mu yi sallah baja-baja, za mu yi sallah cikin nishaɗi, za mu yi sallah cikin jin daɗi.
To da kalaman Ali Sarkin Yaƙi za mu kammala shirin na wannan lokaci a madadin abokan aiki Ahmed Rabi'u Ja'en da Abba Haruna Idris da suka shirya kamar yadda aka ji. Dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Muzammil Ibrahim ya kasai da ke jagorancin wannan sashi. Gazali Yakubu ke cewa a huta lafiya.